Yi mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ji ƙanka malam. Allah ya maka rahama. Malam, dan Allah ka ajiye aikin nan. Ba na son yaran nan su da su ganka kana wannan aikin su ce Umma ta sa babansa aiki.
Kai, to menene? Dan sun zo sun tarar da ni ina taya ki aiki, menene a ciki? Ai addini ma ya zo mana da magana taimakekeniya tsakanin mata da mijinta. Taimakon juna ne, ba laifi ba ne.
Na sani haka ne, ba laifi ba ne, kuma ina jin daɗin hakan malam. To amma ka san 'ya'yanmu na wannan zamanin yanzu sun ɗauki wani irin girman kai sun ɗora a kansu. Yanzu sai ka ga yarinya ta je gidan miji sai ta harɗa ƙafa ta ce tana jira miji ya mata aiki. Dan ta ga ana yi a gidansu. To daga nan ba a yi ba kuma a samu matsala.
Wannan fa ba wahala zai musu ba. Zuwa za su kafa hujja da an yi magana su ce da mijinsu, ai mu babanmu yana taya babanmu aiki a gida kaza da kaza, shi ma dole ya taya su. Kin ga ku an samu matsala.
To kaga ko dan Allah ka bar wannan aikin malam, kaga fa sun kusa dawowa.
To menene dan sun da Hadiza? Ban ga fa mahalukin da ya isa ya hana ni taya ki aiki ba. Idan bana nan wa zai miki? Wanda su zo ma su gani, idan sun yi magana sai in zaunar da su in musu bayani dalla-dalla.
Kan cewa mutunta juna, son juna, da ganin daraja da son ganin cewa matar mutum ta huta shi ke jawo miji ya taya matarsa aiki, amma bai zama dole ba. Yawwa, gwanda ki kwantar da hankalinki. Su ma zo.
Shi yasa nake tunanin zuwan wannan rana.
Me kenan?
Ranar auren Asiya da Walida.
Za ki fara ko? Za ki soma abin naki ko?
Ba haka ba ne malam. Ko ma dai ban faɗa ba, wannan rana ai tana nan tana zuwa. To, kaga kuwa dole ma na tuna ta, ina ga ban yi laifi ba.
Ki bar maganan mana. Shikenan. Bari in bar miki gidan. Tunda ba za ki bar wannan maganar ba, bari in bar miki gidan. Idan kika gaji, kika ƙoshi da maganar, sai na dawo miki gidan. Amma ba zan zauna ina jin waɗannan maganganun ba. Ba kya son samu ladan aikin da nake miki ne.
Ka yi haƙuri malam, duk abin bai kai haka ba. Malam, malam, ka yi haƙuri ka dawo.
Komai ya farko zai yo
Ka kasa fahimta ta.
Mai shan yabo yau da ya sha kushe.
Ya sa ka huta.
Babu abin da ke dawwama ba Allah ba. Dukan sanani da sauƙi a tare da shi duba.
Waye?
Akwai Allah.
Waye? Kuma na leƙa ban ga kowa ba. Kuma yara ne. Amma kuma wannan bugun bai yi kama da na yara ba. To, kuma dai waye, Allah ya jishe mu alkhairi.
Matsalarsa kenan, bai san darajar mutane ba. Kawai ya zo ya aje mutane a ta zaman jiranka, ka ƙi fitowa tun ɗazu. Yanzu haka ma matar shi ce ma ta riƙe shi. Kuma ni in ta riƙe shi ma ni ta mun daidai wallahi. Wanda gwara ya tsaya ya ba ta hakkinta yadda ya kamata. Haba, na ma a ce a hotel ne. Kaga da tun sai ya ɗan shiga ya ɗan wata ya ɗan watsa ruwa ya ɗan ji daɗin rayuwarsa dai, ya ɗan more ƙira. Amma nan an baka ko tsuntsaye kawai. Ni oga haba. Sa.
Sorry, dan wani abu ne ya ɗan riƙe ni. Ya kuka yi da su?
Eh, na je wai sun ɗan taɓa kuɗin nan, saura kaɗan suka rage.
Yarjejeniya muka yi da su ba. Saboda haka sai da lokaci na tura ka karɓo sai su canza magana?
Wallahi tallahi yallaɓai. Sun taɓa kuɗin nan.
Ba komai. Tsiyan nasara sai za shi gida. Ni zan zo musu da hujjojin da zan ɗaure su da su.
Amma yallaɓai, Ni dai da zan faɗa dai a ji, da na ba da shawara.
Me shawararka?
Shawaran ta ne yallaɓai kan maganar kes ɗin nan. Dan na ji kishin kishin ɗin ana cewa za a yi binciken ƙwaƙwaf akan maganar kes ɗin nan na Ado Mai Dako. Da za ka samu IPO akan kes ɗin nan, yallaɓai ku zauna da shi.
Sajan Sadi, har yanzu baka san waye ne aikin ɗan sanda ba. Kaga wannan magana da kake? Ta fita daga ranka. Ka tafi kai sabgarka kawai. Domin duk dabarar da kaga an yi ta ta gaza cimma gaci, to ina tabbatar maka a koma baya a ga yaya aka ƙirƙiri wannan dabarar. Abin da nake so da kai, ka fi mai da hankalinka akan wannan constabulary wato Umar. Domin shi ne abin da na fi son ka mai da hankali a kai, ba wai ka zo kana mun wasu maganganu wanda ba za su amfane ka ba, za su amfane ba. Waccan magana kai ka banni kawai.
Na fahimta yallaɓai. Insha Allah rabbi yallaɓai kuma za a kiyaye in Allah yarda.
So ba damuwa insha Allah sai na ji ka.
Okay sir. Wansa.
Thank you.
Kai mutum ka zo ka je mutane a cikin masifa amma gani kake gaba ɗaya kan malifinmu ne.
Na san cewa wataran zai rushewa, shi zalunci har abada bai ɗorewa, sharri ɗan aike.
Wa alaikum salam. Bata haƙura ba ɗin da yake nan ko?
Ai Umma da na sani ma da ban je ba. Saboda ko bari na zauna ba ta ba ta koro ni.
Amma dai banda kin ce ga yanda kuka yi, na gani Asiya da sai a je a bata haƙurin ne.
Ai Umma ko da a ce ba a yi haka ba, ba za mu je mu bata haƙuri ba, ballantana aka yi wannan. Ba za mu bata haƙuri ba saboda babu abin da aka mata da za a bata haƙuri.
Asiya fushi ba namu ba ne. Wanda bai da shi fushi ba nashi ba ne. Amma tunda an riga an yi haka shikenan ba damuwa. Allah ya bullo mana da wata hanyar mafi alkhairi. Je ki zuba abinci ki ci ko ta baki.
Ni ko bari na in zauna ba ta yi ba ta koro ni balle ta ban abinci.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
An gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka.
Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Universal Concept kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauyenci, kisan ni dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin nan fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Akwai Allah.
Assalamu alaikum masu gidan nan. Ah, lalle ku abu yayi kyau. Dama ni ai ina so gidan nan yayi tsit yadda zan more rayuwata.
Cap ɗija, ai kwa dai ka san ba ka samu haka ba saboda aiki na yana nan yana jiran ka, ba wata morewa da za ka yi.
Kin ganki ko? Amma ya na ga dining ɗin namu haka dry. Ina yarinyar na Asiya take?
Asiya na kore ta.
Kamar ya kin kore ta? Akan me?
Na kore ta saboda ba ni da buƙatar ta kawai, shi sa na kore ta.
Baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba. Ai ni na kawo ta gidan nan. Ko da wani laifi ta ya kamata a ce ki sanar da ni. Ba ki da karan kanki raɗin kanki ki ɗau mataki a kai ba.
A'a fa Hubbi. Ko da wani abu ta yi min, ko da sirri na take fitarwa take kaiwa waje, kuma kana jira sai na jira ka ba da umarni sannan zan kore ta?
Haba, haba. Ni kina bani mamaki wallahi tallahi. Me yasa kullun kike dawo da bara bana ne? Eh, yarinyar nan me ta tsare miki, me ta ci miki? Mutum da yake taimaka maka shi zaka mayar ya zama makiyinka? Haka ake rayuwa?
Ai ba ni ce mai abin mamaki ba, kai ne mai abin mamaki. Kai ya kamata ka juya ka kalli kanka. Gaba ɗaya ka canja, ka tashi daga hubbina na asali da na sani, ka koma wani abu. Yarinyar nan fa ni take wa aiki, ni nake morar ta fa ba kai ba, kuma na ce ba ni da buƙatar ta. To menene abin rashin son zaman lafiya a wannan abun?
To shikenan. Buɗe kunnen ki ki ji ni na ce miki. Baki isa ki zo ki tsara me za yi a gidan nan ba. Kina ji na? Na ce baki isa ki tsara me za yi a gidan nan ba. Kuma wallahi tallahi dole sai ta dawo.
Ikon Allah. So kake ka nuna min yar aiki ta fi ni a cikin gidan nan kenan?
Idan haka tunaninki ya baki shikenan. Amma ina so ki sani duk mutumin da ya raɓe mu hakkinmu ne kuma hakkinsa ne, dole mu kyautata masa. Haka kuma ya dace ya zama.
Gaskiya Hajiya, abin da kike min bana jin daɗi kwata-kwata. Sai ki ringa aibata ni kina faɗa min maganganu masu zafi, me na miki?
Wani kike mun?
Ba haka ba ne ba. Kawai dai ina aiki a ƙarƙashin ki, bai kamata kowace magana ta zo bakin ki ki ringa faɗa min ita ba.
Ni kike gaya wannan magana? Ke har an yi wata ya a duniya da zan faɗa ki tana faɗa ballantana banza bazara irin ki? Wace ce ke da zan faɗa ki faɗa a cikin gidan nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Sannu da zuwa ya Ashi.
Yawwa, ya kike? Yare?
Lafiya lau.
Na ga gaba ɗaya kin yi wani iri ne. Ina momi?
Tana bacci. Na gyara maka ɗakin ka ɗazu.
Kin gyara min ɗaki na? A ina kika samu makulli?
Ba wannan ya kamata ka tambaye ni ba. Kamata yayi mu tattauna akan abin da ya faru da budurwarka Walida da rasuwanta har zubar da cikin da aka yi da komai da komai. Abin da ya kamata mu yi magana a kai kenan.
Kinga, tashi mu je waje mu magana.
Yanzu ba ni da lokacin da za mu tattauna sai dai da daddare.
Please, Zainab, dan Allah ki zo mu je mu magana a waje.
Wallahi ba zan tattauna a yanzu ba, tunda a lokacin da ya kamata ka faɗi magana ka samu wanda zai taya ka rufe asirinka kana ganin kai za ka iya rufawa kanka. Shikenan.
Hello Usman. Ayya, kila matsalar network ne ya Kaduna. Haka ake so, ya ake ciki ne, ina mutuniyar? Eh, na kira ta da safe, wayanta na ringin bata ɗauka ba kuma har yanzu bata kira ni ba. Yes, mun tattauna wannan zancen da SP Sunusi, wannan zancen ma mun gama shi. Abu ɗaya nake so kai mun, kai amfani da san da take maka lokacin da za su haɗu da DPO ya zamana kana wurin. Ko kuma ka bi hanyoyin da za ka sanar da ni komai. Ina matuƙar alfahari da kai Usman, ina da yaƙini za ka taimake ni. Kar mu yi sakaci akan haƙƙin mutanen can, saboda ba su kaɗai aka zalunta ba har da mu.
Akwai Allah ne ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba zan guje wai sabi ba.
A'a, Hubbi, yaya kana ƙoƙarin fita kuma ga abinci na fito da shi.
Abinci? Ai na gaya miki, matuƙar ba za ki abin da ni nake so ba, wallahi ke ma ba zan yi abin da kike so ba.
Yanzu dai ka yi haƙuri, na san saboda na kuriyar aiki ne duk kake mu wannan hukuncin kuma bai kamata ba.
Idan har ita mutunci, to ya wuce a tsaya ana mamakin haka. Ɗan adam fa aka ce, ɗan adam.
Na yi ba daidai ba, amma dai ka yi haƙuri, don Allah ka zo mu je ka ci abincin nan. Bai kamata a ciyar aiki ita ce silabba ta mu ni da kai a gidan nan ba.
Babu wani abu da zan gaya miki, kawai ki yi abin da na ce miki. Period. Shine magana.
To, akwai aiki.
Ah, haba Umar. Ina ka shiga? Wayarka a kashe? An neme ka an rasa. Ba irin neman daban ma ba. Wannan sai ka sa mutane temptation ai. Sai wani tunani ya zo mini ai.
Ai Sunusi, tun ranar da muka rabu da kai, dole ɓoye-ɓoye na koma yi. Domin har sai da ta kai da sai da na koma ƙauye na yi gudun hijira.
Gudun hijira?
Eh?
Kar fa ka ce mini ko mutanen nan ne suke ƙara threatening ɗinka.
A'a, wallahi wanda na aminta da shi ne kawai ya zo min da cin amana. Domin da ya ƙarshe har bibiya ta suka ringa yadda su cutar da ni.
Okay now, ka san me nake so da kai? To God, ina son san where about naka. Na san cewa a kwana biyu da kai a gurina, dole you must have learned wani abu. So I want to know me yake faruwa. What is it kake ɓoye mini? Feel at home.
Tabbas na san kai jami'in tsaro ne. Wannan dalilin ya bani ƙwarin gwiwa yasa kake ga ina ta bibiyar na kasance tare da kai. Ko dan dalilin wannan rikodin ɗin da nake riƙe da shi na DPO Hashim.
Wani rikodin kuma? Ah, kana nufin rikodin DPO Hashim?
Malam, wai me alaƙa ka da ni ne? Ban san ka ba, ban san waye kai ba, ban san daga ina kake ba, amma me yasa kake son shiga rayuwata ne? A wa'annan shekarun naka dai ya kamata a ce ka zama dattijo wanda zai iya ceton yara ƙanana kamar ni in suna cikin wani hali, amma baka dinga ƙoƙarin zaka cutar da ni ba. Shikenan. Gani a gabanka, ka kashe ni. Daga yanzu na daina jin tsoron duk wani abu da zaka min da nake tunanin zai cutar da ni. Ba dai kisa ba ne ba, to ka kashe ni.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke Fama da matsala na shaye-shaye, dattin sigari ya dankare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Ba da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Jere, na fahimci cewa na kamu da sanki.
Wai kai wanne irin tsinannen mutum ne? Na ce maka bana so ka fita mana daga gida. Sha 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 kawai.
Shawarar da zan baka guda biyu ita ce ka haƙura da Jalila, ka fitar daga ita daga cikin rayuwarka.
Ta shiga ransa ne da yawa.
Wani irin ta shiga ran shi? Baya cire ta daga cikin ran nashi dole ne?
Balaraba, kina cikin hankalinki kuwa? Idan aka nisanta shi da ita ba lallai ne ya samu lafiya ba.
Ba a buƙatar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata.
Duk abin da kai mata sai na ruɓanya ma shi sau 10.
Ni ba sau 10 nake so ka ruɓanya min shi ba, ina so ka ruɓanya min shi sau miliyan.
Ni kaina na daɗe ina san Jalila, amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da naga tana yi wa duk wanda ya ce yana san. Wannan dalilin yasa na haƙura har sai na lura da cewa lokaci yayi.
Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyarta ba, zan yanke ka ta kowane hali.
Na ga alamar har yanzu kai shashasha ne, wallahi zan ci maka mutunci.
Me kike takama da shi? Ke kike takama da shi? Ba ki da shi. Ko ko fari bayan farin ba naki ba ne, tarbiya ko dama ba ki da ita.
Sai na ɗauke ki da mari wallahi. Don la cika ni.
Idan yaya Yusuf zai iya mutuwa don ganin ya rasa ki, ya ke tsammanin ya Abdul zai kasance?
Na tsani soyayya, ba na so ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu yan uwa sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri Ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruƙiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. So da haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.